Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A yan uwa a wannan majamu'a, wannan kuma fa'ida ce ta ya ƙaharu. Wannan ya ƙahar ce da huɗubarta. Idan ana so a tirsasa mutum ya yi abu don dole, ko yana so ko baya so, insha Allah ana samun allon ƙarfe, sai a yanka wannan hatimi na ya ƙaharu yanda yake haka, inda aka buɗe ɗin nan biyu, aka buɗe ha babban nan, aka sa ismu ismu, ana saka sunan mutum, sai a ɗora allon ƙarfen nan akan wuta, sai a ja wurdin ya ƙaharu 12,000. 12,000. Idan an kammala ana yin wannan huɗuba: Allahumma ya ƙaharu fawqa kulli qahirin wa ya qami'u jabbabiratul izami as'aluka an taqhar li. To inda aka zagaye ɗin aka rubuta fulanin, zaka faɗi sunan mutum, wane ɗan wance, kana son yayi ma kaza, kana son yayi kaza, kana son yayi kaza, sai ka wuce bi haqqi huwa qahir fawqa ibadihi qahartukum billahi wa zahartu fawqakum bil burhani wa iza badastum badastum jabbarin. Ana karanta shi ƙafa 11. Ana karanta wannan huɗuba ƙafa 11. Bayan an gama jan ya ƙaharin 12,000, ana karanta wannan huɗuba ƙafa 11 daidai, ƙafa 11 daidai. Duk idan aka zo wurin wannan fulanin ɗin, mutum zai tsaya. Misali, ka ɗauko karatun Allahumma ya qahhar fawqa kulli qahirin wa ya qamil jababitul izami as'aluka anta qahar li. To daidai wurin wannan fulanin ɗin, as'aluka anta qahar li, wane ɗan wance, Allah ka ɗora ni kan shi, Allah ka sa yi kaza yi kaza, Allah ka tirsasa masa yi kaza yi kaza yi kaza yi kaza, sai ka wuce bi haqqi wa huwa qahir fawqa ibadihi.